أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهم. يومنا أصبر 15 ga watan Rajab, hijira 1440, halka ta huɗu, littafin da Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah ya wallafa. A satin da ya gabata mun tattauna akan wato irin abubuwan da Maulana Prof ya hararo dangane da sha'anin mafarki, musamman a wannan yanki namu, da kuma ya aje wannan littafi akan wannan wato mas'ala wadda take mai girma, da ma tsokaci da bayani akan yadda asalin tarihin ita mas'ala ta mafarki ta taso. Wato mafarki ya fara tun daga farawan saukan shari'a kamar yadda Maulana ya bayyana. Saboda haka kuma wane irin abubuwa muke tsammatan za mu samu a cikin wannan littafi, makarantun musulunci na fuqaha'u da muhaddithin da kuma sufaye da shauran mazajen addini, kamar yadda ya tattauna akan ra'ayoyin malamai, tattaunawa ta ilimi, sannan kuma wadda ake shan fama a kanta, wato mas'ala ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farke, wanda wasu daga cikin bayin Allah na gari suke wato musu baiwa da wannan ta hanyar karama, da kuma mas'ala ta ilhama da Allah. Za mu shiga farkon littafi, fuskokin wato yabo. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi al-arda. Allah ya salati, Allah ya gaisuwa a bisa masoyinsa mafi yarda, shine sayyidina Muhammadin al-Murtada, shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake abun zaɓi. Salatan, salati wanda yahabuhu Allahu min faidi ishraqi amdadi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Salati wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai alihi, wannan salati ya tabbata bisa alayen sa, alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su shirya, jirgin ruwa na shirya amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, nujumil iqtida'i, wato taurarin nan da ake koyi da su, warjumil ida kuma wato Allahumma inna ala zikri, taimake mu bisa ambatanka da gode maka da kyakkyawar bautarka, amin. Wa ba'd, Maulana ya ce bayan basmala da hamdala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke da alayensa da sahabbansa, wanda yake kan mawallafin littafi, to fa innar ru'ya minal makanati fil Islami, mafarki yana da wani matsayi a cikin musulunci, bi haythu ja'alaha juz'an minan nubuwati, ta yanda musulunci ya sanya mafarki ya zamo yanki ne na annabta. Nan gurin za a ga ba a sa wannan alif ɗin ba, tafin era ne, amma a gaba za a ga an saka alif ɗin, ko kuma a can dan Maulana ya kawo shi a bangon littafin. Saboda haka bi haythu ja'alaha juz'an minan nubuwati, wa hiya al-juz'ul baqi minha ila yawmil qiyamati. Kuma shi mafarki shine yanki ɗaya tilo daga cikin yankunan annabta da zai wanzu har izuwa ranar alƙiyama. Wato dukkan yankuna na annabawa, to mafarki shi kaɗai ne zai wanzu zuwa ranar alƙiyama, ma'ana ba za a ɗauke shi ba, ba za a daina shi ba. Wa inna shay'an bi hadhihi al-makanati, Lallai ku abin da yake da wannan matsayi a musulunci, a ce yanki ne na annabta shi mafarki, to yajibu li'itina'u bihi, wajibi a bashi kulawa, wal ilmu bi aslihi, wajibi a san asalinsa, wa adabihi, wajibi a san ladabansa, wa sa'iril ahkamil muta'alliqati bihi, wajibi kuma a san hukunce-hukuncen da suke rataye da mafarki, saboda wannan matsayi da yake ɗauke da shi na cewa yanki ne na annabta. Rahimallahu al-imama Malikan, Allah ya ji kan Imam Maliku, amin. Zakara al-Qurtubi annahu su'ila, Imam al-Qurtubi ya ambata cewa an tambayi Imam Malik, ayu'abbiru ru'ya kullu wahidin, wai kowane mutum ya iya fassara mafarki? Kowane mutum aka zo aka ce ya fassara mafarki sai ya fassara? Faqala la. Imam Maliku ya ce a'a, ba kowane mutum ne zai fassara mafarki ba. Ayutala'abu bin nubuwati, yanzu a dinga yin wasa da annabta? Fa atlaqa alaiha nubuwata ijlalan. Maulana ya ce sai Imam Malik yayi idlaqin annabta akan mafarki gaba kawai, ya ce ma a ringa wasa da annabta, ba a dinga wasa da yankin annabta ba. Me yasa Imam Maliku yayi wannan ijlalan? Dan girmamawa, wa ta'ziman, dan ban girma, li amriha, daga abin nan da ake cewa wato a saki duka muradan bihi aljuz'a, abin nufi da shi kuma yanki, ma'ana yankin annabta ne, amma sai aka sakan mata annabtan ma gabaki ɗaya, wanda wato akwai hikima ta balaga a cikin irin wannan. Hakan yana bayu zuwa girmama abu da bashi daraja. Saboda haka an ji abin da Imamuna Imam Malik ya faɗa da aka tambayi cewa kowa zai fassara mafarki. To ba kowa ne yake zai fassara mafarki ba, ba kowa ne zai fassara mafarki ba, sai wanda yake da ahaliya, ma'ana yake da cancanta ta ya fassara. Walakin ma yahduthu al'ana, Maulana Prof ya ce abin da yake faruwa a yanzu fi ba'd shara'ih, a shashin societies, a shashin gurare, min su'i istighlalin li hadhihi al-makanati, da wajen mummunan li fahmi ma ya ta'allaqu biha, dan a fahimci abin da yake rataye da mafarki, wa ma yadkhulu fiha, da abin da yake shiga cikin ta, ya shiga cikin mafarki. Akwai hukunce-hukunce na addini wanda in ya shiga mafarki, eh, za a karɓa, za a yi amfani da shi. Akwai abin da kuma in ya shiga cikin mafarki, to ko me ka gani, kowa aka ka gani a mafarkin, ko me aka gaya maka a mafarkin, to in dai a wannan shashin hukunce-hukuncen ne, to mafarki ba zai shiga wannan ba, ba huruminsa ba ne ba. Misali, a ce a mafarki ka yi mafarki an ce ka dinga yin azahar, bai da hurumin shiga wannan. Ko kai mafarki a ce kai in kai janaba an ɗauke maka, ba sai ka yi wankan janaba ba. Wannan mafarki bai da wannan hurumi, saboda ya saɓa da wato nassi zahiri na shari'a. Kuma kai lokacin da kake bacci ba a kallafa maka ibada ba ma, kai ba mukallafi ba ne lokacin da kake bacci, domin an ɗauke alƙalamin shari'a a kanka. To kuma ta yaya za ka zamo ahali na ɗaukan shari'ar musulunci a wannan lokacin da kake bacci, kuma kai ba annabi ba ne ba? Eh, saboda haka faqad intasharat fitnatul jahali, wato fitinar jahilci, bi adabin ru'a, da ladubban mafarki, wal ahlami. Wato za a ga faqadis tasharat fitnatul jahali, ko to wato fitinar jahilci ta ɗaiɗaita. Eh, fitinar jahilci ta ɗaiɗaita. Ina tsammanin faƙadin tasharat ne. Ban san fuskar faƙadis tasharat ba, amma ba mamaki ina ganin kamar typing error ne. To amma kuma idan faƙadis tasharat ɗin ma tana ɗaukan ma'anan intasharat, to shashin ƴan uwa sa iya mana, sa iya ƙaran mu da sani insha Allah. To fitinar jahilci ta ɗaiɗaita bi adabin ru'a wal ahlam, da ladubban mafarkai da mafarkai, ru'a da ahlam.
Hatta quddi'at min ajali hal arhamu, har dai wannan fitina ta sa aka dinga yanke zumunci saboda wannan. Sai ai na ga wane ne mun kulumboto a cikin mafarki, na ga wane ne mun kaza. Wa amira amrul ahwa'i, lamarin soye-soyen zuciya ya girmama ta bigiran da zaka ce kayi mafarki an baka sharifta, ai kai yanzu sharifi shikenan, Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, ai a mafarki aka ce kai sharifi ne. Washta'alat niranul fitan, kuma wuta ta fitina ta ɗaiɗaita ta sababin mafarki. Wa sha'atid da'awi, da'awoyi suka ɗaiɗaita, alfarigati, wanda suke empty. Bi mujarradi anna fulanan ra'a fil manami kaza, kawai saboda wane yayi mafarki ya ga kaza. Hatta gada lihtikamu ila ru'a fi ba'd al-awsati, har dai wato kai hukunci zuwa ga mafarki a shashin garuruwa ya zamo, ko a shashin gurare ya zamo, ka annahu qarinu lihtikami ila alkitabi was sunnati, kamar yana daidai da wato kai ƙara zuwa ga Alƙur'ani da hadisi. Ma'ana dai kaman an daidaita mafarki da Alƙur'ani da hadisi. Ai in aka yi jayayya cikin al'amari aka ce to a dawo da shi ilallahi wa rasuli, ma'ana ilal kitabi was sunnati. To sai ya zamana a wasu gurare wato mafarki ma ya tsaya matsayin alkitabu was sunna, kamar ma daidai da su yake. In an gani a mafarki kawai daidai yake kamar ka gani a Qur'ani ko ka gani a hadisi. A ina? Fi istinbadi ma yu'awwalu alaihi min al-ahkami, wajen istinbadin abin da ake kowa masa na hukunce hukunce. Wala yastagribu kulla hadha man lahu hazzun min al-ilmi bi tarihi hayati shu'ub, wanda duk yake kullu man lahu hazzun min al-ilmi, wanda duk yake da rabo na ilimi, bi tarihi hayati shu'ubi, da tarihin wato rayuwar lalloki, lunguna lunguna, ma'ana kabila kabila ko gurare gurare, la yastagribu kulla hadha, ba zai yi mamaki ban an faɗi wannan. Wala siyama ba'da tadawwuril buhuthil ilmiya, musamman ma bayan samun ci gaba da aka yi na ɓangaren bincike na ilimi, fil majalatil anthropologiya, a cikin fage na wato ilimin mutum kankin kansa da sanin ayyukansa da sanin halayensa. Wato shine wannan ilimin wato al-anthropologiya kenan, wato ilimin mutum a kankin kansa da ayyukansa da kuma wato sulukinsa, shi ake cewa ilimin wato anthropologiya. Wal ethnographiya, da wato ilimin ethnographiya. Wato shi ilimin ethnographiya wato yana bayani ne akan hanyoyi da suke kwatanta wato saƙafa ta jama'a a ɓangaren bayani da ɓangaren rubuce-rubuce. Shine ilimin ethnographiya. Afuwan, nace ethnographiya, ethnographiya, wato hanyoyi, bayani kan hanyoyi wanda suke haska ko suke matsala ko suke kwatanta saƙafa. Ita kuma saƙafa shine wato irin ilimai da sani da mutane suke da shi wanda suka same shi ta hanyan yau da gobe, yau da gobe, hanyar yau da gobe suka dinga samun ilimin abu kaza da ilimin abu kaza da ilimin abu kaza. To hanyar da take, wato ilimin da yake bayani kan hanyoyin wannan ilimai da sannai na wata jama'a wanda suka san wannan iliman da sannai ta hanyar yau da gobe, to wannan shine ilimin da ake cewa ethnographiya, wanda ita kalmar ethno kalma ce ta Greek, wato tana nufin jama'a, shi kuma graphiya yana nufin rubutu kenan. To wasa'irul ulum allati ta'tani bil umran ammatan, da kuma sauran ilimai wato wanda suke kulawa da wato umran, society a game. Shi ilmul umran aka ce shine ilmul ijtima, wato sociology kenan. Wa bi tabaqati sha'biyyati, da kuma ilimai da suke wato kulawa da ɗabaƙa ɗabaƙa ta shu'ub, Mataki-mataki kenan. Wa nuzumi hal ijtima'iyya khassatan, da kuma tsare-tsarenta na society a keɓe. Wa ma ashbaha al-yawm bil bariha, mamakin yadda yau take kama da jiya. Fa hadha al-imam shatibi, wato wannan buhuth da wannan ilimai, ilimin anthropologiya da ilimin ethnographiya, waɗannan ilimai buhus ne na yanzu wanda ci gaban bincike na wannan zamanin ya tabbatar da su, ya samar da su. To amma gashi yau tai kama da jiya. Me ya faru? Maulana ce fa hadha al-imam shatibi yaqul, Imam Shatibi gashi yana faɗa munzu ma yaqrubu min sab'ati qurun, kusan ƙarni 7 da wucewan da maganan nan ta Imam Shatibi, yana faɗan magana da take kama da waɗannan buhuth ɗin da aka cimma a yau. Shi tun a wancan lokacin gashi yana magana akan wannan fanni. Sai yake cewa wa adhafu haula ihtijajan, mafi raunin waɗannan wajen kafa hujja su waye? Sai ce qaumun, wasu mutane ne da istanadu, da suka dogara fi akhdhil a'mali, wajen riƙo da ayyuka, ilal manamati, zuwa bacci. Wannan sun fi kowa raunin hujja. Wa aqbalu, suka fuskanta, wa a'radu, suka bujira, li sababiha, saboda sababinta. In suka fuskanta mafarki ne, in kaga sun ja jiki to ta dalilin mafarki ne. To babu wanda ya fi waɗannan a raunin hujja. Fa yaquluna, sai su ce ra'ayna fulanan ar-rajula saliha, mun ga wane mutumin kirki a mafarki. Fa qala lana, ya ce da mu utruku kaza, ku bar aikata kaza, aw i'malu kaza, ko ku aikata abu kaza. Wa rubbama qala ba'dhum, da yawa shashin su zai ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi nawmi, na yi mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci. Fa qala li kaza, ya ce min kaza, wa amarani bi kaza, ya umarce ni da abu kaza. Fa ya'malu biha, ya aiki da abin da aka umarce shi, wa yatruku biha, ya bar abin da aka ce ya bari a cikin mafarkin da wannan mafarkin. Mu'ridan anil hududi shar'iyyati, amma duk wannan ya zamana yana juya baya ga iyakokin shari'a. A fahimta, shi mafarkin da mutumin kirki in ya ce maka yi kaza ko ya ce maka bar kaza, in abin da ya ce maka ka yi dama abin da shari'a take kira zuwa gare shi ne, abin da shari'a take kwaɗaitar da kai kenan, to shikenan wannan mafarki ne na gari, wannan mafarki ne tabbatacce, sai ka ci gaba da aikata abin nan. Ko kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi abu kaza wanda shari'a tana kira a yi wannan abu, wannan mafarki ne, bushara ne karɓaɓɓiya, saboda haka mutum zai ɗau wannan mafarki zai aiki da shi. A'a, mafarkin da shi al-Imamu Shatibi, dan kar wasu su yi wani guri a nan, mafarkin da al-Imamu Shatibi yake magana shine wato mutum a bashi umarni ko a hana shi aikata wani abu wanda ya bijira ga barin iyakokin shari'a, to wannan wa huwa khata'un, wannan kuskure ne. Li'anna ru'a min ghairi al-anbiya'i, domin mafarkin da ba annabawa ne suka yi ta ba, la yuhkamu biha shar'an ala halin, ba a yin hukunci da ita a shari'a a wani hali, illa an tu'rada, kaji, sai in an bijira ta alama fi aidina, absa abin da yake hannunmu, min al-ahkami shar'iyyati, na hukunce hukuncen shari'a. Fa in sawwagatha, idan shari'a ta halatta ta, ta karɓe ta, umila bi muqtadaha, sai ai aiki da abin da wannan mafarki ta hukunta. Wa illa, in kwa ba haka ba, wajaba tarkuha, wajibi ne a barta, ba za a yi aiki da ita ba. Maulana ya ci gaba da wannan magana Imam Shatibi ce dai cikin littafinsa Al-I'tisam, juz'i na 1, shafi na 189. Fa kullu man ya'rifu ma ala ilayhi al-amru, Maulana Prof ya ci gaba da cewa dukkan wanda ya san abin da lamari ya juya gare shi fi biladina, a garinmu, ya arifu haƙiƙatan, zai sani a haƙiƙa, anna ba'd ad-dawa'ir, shashin jama'u, lam ta'ud tahtafilu illa bi mara'i, ba ta gushe ba tana murna da wani abu sai da mafarkai. Yasduqu ba'dha, wanda wasu mafarkan suna gasgata, wa yakdhibu ba'dha, shasu kuma su ƙaryata. Ta tasadda lil fatwa wal mishyakha wal mishyakhati agmarun, har aka samu wasu wawaye suka bijira ga yin fatawa, suka naɗa kansu shehunai. Dan me? Limara au, dan abin da suka gani, au bushiru bi, aka yi musu bishara da shi, wahum niyam, suna bacci. Baka san komai ba, baka da ahaliya ta zama mufti, baka yi karatu ba, Kuma kawai sai a mafarki sai ka ce a ce an naɗa ka mai ba da fatawa, kuma shikenan sai ka zo ka farka daga bacci kawai ka kama ba da fatawa ba tare da ilimi ba, ka ɓata ka ɓatar. Wasu kuma suka ce a mafarkai an naɗa su su shehunai ne za su yi jagoranci. Saboda haka sai su kama jagorancin al'umma. Saboda haka suna makafi ba su gani, kuma su jagoranci makafi, su ma su ɓata su ma su ɓatar. Bal Maulana ya ce bari dai minhum man idda'a li nafsihi aw ghairihi a ala maqamatil wilayati. Bari dai ta hanyar mafarki da yawa akwai wanda suka yi da'awan mafi ɗaukakan muƙamomi na wilaya. Suka yi da'awan muƙaman ga kansu, su ce su ne kaza a mafarki, yau ni ne kaza, ina da muƙami kaza, ina da muƙami kaza. Ko kuma a'a, an nuna min a mafarki wane yana da muƙami kaza, wane yana da muƙami kaza. Fala tazalu ahdathu i'tida'i Juhayman al-Utaybi wa ikhwanihi ala al-harami sanata 1979 mutajaddida fi azhanil mu'minina. Abin da ya faru na ta'addancin Juhayman al-Utaybi da ƴan uwansa da suka yi ta'addancin nan a harami shekara ta 1979 ba za ta gushe ba. Wannan abin da ya faru yana sabuntuwa a cikin ƙwaƙwalen muminai. Tudumi qulubahum, tana qulubahum, tana jina ta zukatan muminai, min hauliha, saboda razaninta da firgicin abin da ya faru. Ma baƙiyar daru, muddin zamani ya wanzu, abin da Juhaiman al-Utaybi na ta'addanci a harami wannan ba zai gushe ba a cikin zukatan musulmi. Wasababu, me ya jawo yayi wannan ta'addancin na abin da ya jawo ru'a manamiya, wato mafarki ne na bacci abin da ya jawo kenan. Wai anna Muhammad ibn Abdullahi al-Qahtani, Muhammad ibn Abdullahi al-Qahtani, Muhammad ibn Abdullahi al-Qahtani huwa al-mahdi al-muntazar, wai shine mahdi abin saurare. Shikenan abin da ya gani. Abin da ya gani kenan, Muhammad ibn Abdullahi al-Qahtani huwa al-mahdi al-muntazar, shine mahdi wanda ake saurare. Saboda haka wannan ta dalilin wannan yasa ya zo yi wannan ta'addancin a harami. Bal bari dai law fattashta jami'ad da'awi, da zaka bincika dukkan da'awoyi da ake, da aka bincika su, allati qamat ala addini, wadda ta tsaya ga addini, wa sufikat min ajliha dima'ul abriya, aka zubar da jinnan kubutattu saboda ita, safahan dan wauta, bai ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, satajidu jami'aha tattafiqu fi shay'in wahidin. Zaka samu gaba ɗayanta ta haɗu a cikin abu ƙwaya ɗaya, wa huwa shine annaha qamat ala bushra manamiya, aka samu wai bushara ce ta bacci aka yi. Wa qul mithla zalika fi kulli adiya'i maqamatil wilayati, ka faɗi irin haka a cikin dukkan masu da'awar muƙaman wilaya, allazina takdhibuhum shawahidul imtihan, wanda wato shaida ta jarrabawa take ƙaryata su. Ma'ana an suka yi da'awan suka ce an ba su muƙami na kaza, to a fili kuma sai ka rasa mu'amala ta irin wannan masu wannan muƙamin. In ka jarraba su, wato in wani abu ya haɗa ka da su na mu'amala da wasu abubuwa, sai ka ga ƙaryar abin da suke da'awa a fili ƙuru-ƙuru a zahiri. Dan farautan wawaye, allazina lam yatasallahu bima yajibu, wanda ba su kare kansu da makamin da ya wajaba ba, min wawazini shar'i, daga ma'aunai na shari'a. Walaysa indahum shuyukhur rasikhuna, babu shehunai tabbatattu a wajensu, ya akuzuna bi aidihim, da za su yi riko da hannunsu, wa yuniruna lahum darba, su haska musu gwadabe, fi gayahibi tiyim, a cikin duhun, a cikin ɗimuwar, wato a cikin duhun ɗimuwar. Wala ahlu firasatin, babu a wajensu wato masu firasa, masu hangen nesa, wa ilmin bittawili, babu masu ilimin fassara, ya ariduna alaihim hadhihi ru'a, da za su dinga bijira musu wannan mafarkai, hasba tawjihin nabawi ash-sharif, wato daidai da fuskantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake maɗaukaki. Saboda haka wato rashin samun wannan ya sa mutum da ya yi mafarki kawai sai wa kanshi fassara, kawai sai ya fito ya fara kafa kansa shi kaza ne ko shi kaza ne ko shi kaza ne, wanda ba haka ya kamata al'amuran su zama ba. Yana da kyau ka bijira wa malamai, ka bijira wa shehunai, Wanda za su gaya maka cewa mafarkin nan kaza yake nufi, ko wani ma a yi ma shiru a ce ka bar wannan zancen ma kar ka ƙara gaya wa kowa, saboda in aka ga nafsu za ta iya maka tasiri da abin da ka gani a cikin mafarki ɗin. Shi dai mafarki, kamar yadda Imam Malik ya faɗa cewa bishara tana yin bishara ne, amma ba ta sa ma ruɗu. Kar ta sa ka ruɗu ka zama kai kana jin kai wani ne kai saboda sha'anin mafarki. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a jalsa ta biyar sai mu tashi farru'ya fi haqiqati hala ta ta'adda an takuna min jumlatil mubashirat. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure daga gare mu ne, Allah ka yafe mana. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa mawallafin littafin da alkhairi. Saboda haka sai mun haɗu a zama na gaba. Ma'assalam.